Trump shine Trump ta shi wannan mahaukaci na America ya ce sai ya kawo mana farmaki. Bai san 'yan Najeriya ba, amma 'yan Najeriya ai sun gwada mai waɗanda a su ko?
Wannan kashe-kashe da ake yi da kwashe-kwashen mutane da komai wanda ake a arewa, tun daga Borno har Kwara, tun daga Borno har Kwara, har ya danna da Zamfara, gaskiya duk share fage ne akan abin da ake nufi a arewa.
Biyo bayan ci gaba da ta'azzarar matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya, malaman addini na ci gaba da tsokaci a kai tare da aika sako na musamman da ma ba da shawara ga mahukunta a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokaci daga bakin Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto da ba Sheikh Zamfari.
Trump shine Trump ta shi wannan mahaukaci na America ya ce sai ya kawo mana farmaki. Bai san 'yan Najeriya ba, amma 'yan Najeriya ai sun gwada mai waɗanda a su ko? Da wata ƙasa an ka ce America za ta kai mata wata yanzu na nan sun rame zawo ya kan musu. To su 'yan Najeriya comedy sun game da abin wasan kwaikwayo. Sai a yau Tinubu yana kokuwa da Trump, ya ɗauki Trump a ce ƙasa da shi, ƙasa da shi, sai ya ɗaɗa shi kayi. Don su nuna ma Trump sun yi zama ɗan iska. Ɗan iskanci ya taƙama ya faɗo ga 'yan Najeriya. Mu yanzu farmaki in ba na Ubangiji wani farmaki ba gudu duniya wani iri abba mu gani ba. Wanda ka shiga masallaci, akwai wuri mai aminci kamar masallaci, ɗakin Allah? Ku shiga masallaci a bari sai an taru raka'a huɗu an yi biyu, kowa ka tahowa ya taho, a jefa ban duk wanda a cikin masallacin na ya kwara kwara. Domin mu gudu kuma yanzu ba mu yi zama haka nan ba Najeriya kafin Allah ya kawo mana sauƙi. Trump ɗin ne ya da Trump. Kuma su da ka yaƙin tsoro a turi jirgi ko mutum babu ciki da ya to ya zuba fa mai koma. Ku faɗa mai mun yi yawa, ya zo da bama mai ya zuba. Najeriya mun yi yawa, sama da mutum miliyan 200 ta yi yawa, ya zo ya zuba ya kashe rabi. Rabi su ji daɗin zama. Babu shi abin da ya ɗauka a ce ana roƙo dai bai san kirminoni da yake magana da su ba. Wai zai kawo farmaki, zai zo ya afka sojoji, wai a yaƙi 'yan ta'adda. So akwai ɗan ta'adda duniya kamar Trump? Duk duniya akwai ɗan ta'adda kamar tai? Ana fa zaune lafiya. Har an fara sulhu a samu daidaituwa Gabas ta Tsakiya. Eh? Sai ɗaya ga Isra'ila ta tafi ta kai hari cikin Iran, ta kashe mata manyan mutane. Duk manyan kwamandojin soja na Iran ta kashe, manyan ma'aikatan kimiyya ta kashe, babu laihin zane babu na tsaye. Iran ta zo ta rama a bezan yaƙi ko suna nan suna yaƙi, wai Trump don ya nuna mana ɗan iska ne. Wasara mai abin da nace da turanci, tura mishi. Don Trump ya nuna ma duniya shi tataccen ɗan iska ne. Maimakon ya zo tun da su an manya kamar yadda suke cewa ya shiga tsakani a ba faɗa a ba faɗa. A'a, daga zuwa ɗaya sai ya ɗauko nashi bama bamai sai ya zo ya yi bombin ɗin wuraren da yaka ganin sun tara harkokin suke abin gan nukiliya ɗinsu, sai ya yi bombin. Wannan aikin mai hankali ne. Shi yasa ai akwai 'yan majalisa biyu na hicar da suka ce kawo mutanen Najeriya ko da mana Trump mahaukaci ne. To ku haɗa mai, wallahi haukan mu ta tashi yawa. Don shi yana gudun mutuwa, mu ko gudu ko mutuwa ba mu gudu. Mu lalabe inda take muka duk shekarun ga ita muka lalabe ayo ba mu cin mata ba. Don haka in dai tsammani ya kai a ji tsoro ko a bashi hankuri ko wanda mai ba mu tsorata ba, kun bai da abin da zai tsorata mu duniya. Bai da abin da zai tsorata mu. A ji kuma in ya turo sojojin nan in dai ta kansu fito mu kashe su. Ina gidan yari da kwarkwata ta yi mini yawa nan ga mara ta inda ake ɗaura wando, duka ƙuraje ya yi, duk ya zagayo da ƙuraje saboda ciwon cizon kwarkwata. Kuma wai mu muna wanki ana guga, ana yi mana wanki a yi mana guga. Wanda duk a gidan yari yana da kwarkwata, duk wanda har ma'aikatan, duk wanda a gidan yari yana da kwarkwata. Yana daga cikin bala'o'in gidan yari. Da bai kamata ilimi ka bari a baka labari ba, ku yi ƙoƙari ku zo. Ku huta da ana ba.
Makaranta ce mai zaman kanta. Don haka ilimin bai kamata a ce ana baka labarin ilimi, ka zo ka kwaso. Aƙalla ko diploma mutum yayi. Shekara 2 kenan shi ɗan diploma. Ni kaga master's degree ne yau. Allah ya shirya da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato, tare da dukkanin baƙin ciki da damuwa akan abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman a yankin Arewa, muna miƙa jaje zuwa ga iyaye da abokan arziki da gwamnatin Niger da gwamnatin ainihin Kebbi da aka kwashe ma yara. Barista Bulama Bukarti ya ce an kwashe wurare kusan 10 sha wani abu, ko an yi an kwashe, an yi irin wannan kwashe-kwashe da kisa. Ya yi wani analysis yau na ji shi, banda wannan da aka yi a Kebbi da wanda aka yi a Niger, akwai wurare da yawa da aka yi. Fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓuto da waɗannan yara da aka kwashe. Kwasar yara a wannan ƙasa tamu da kashe mutane da halakar da dukiyoyi da tada garuruwa da tada wuraren ibada da ƙone wurare ya zama ruwan dare, kamar an saba da shi, illa dai ita masifa ba a sabawa da ita. Wato, haƙiƙa wannan kashe-kashe a arewacin Najeriya shina da manufofi da yawa. Akwai ɓoyayyun manufofi, akwai bayyanannun manufofi. Da yawan mu waɗanda suke maganganu a cikin abin da ya shahi social media akan abin da ya shahi wannan harkar tsaro tamu ta arewa, da yawan mu, ko in ce mafi yawan mu, muna hararo wato manufofi na bayyane ne waɗanda muka gani a ƙasa. Amma haƙiƙanin abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa na manuhohin wannan bala'i ba wanda ya san shi sai shugabanni. Sai su shugabanni waɗanda suke mu'amala da sha'anin tsaro, su suka san haƙiƙanin me ake nihi da wannan yanki namu na arewa. Kuma ko da ma menene ake nihi, ba dai alheri ake nihin mu da shi ba. Gaskiya babu alheri cikin abin da ake nihi. Bi ma'ana, sharrin da muke gani a waje a zahiri, to abin da yake ɓoye ƙarƙashin ƙasa na wannan fitintunun, to ya lullunka abin da muka gani a zahiri. Kuma wannan kashe-kashe da ake yi da kwashe-kwashen mutane da komai wanda ake a arewa tun daga Borno har Kwara, tun daga Borno har Kwara, har ya danna da Zamfara, gaskiya duk sharar fage ne akan abin da ake nufi a arewa. Sharar fage ne kawai. Shawara ta ƙwaya biyu ce. Na farko dai mu roƙi Allah mafita, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, "Innahum yakiduna kaida," Allah ya ce, "Wa akidu kaida." Mai maka makirci, wanda ya zauna ya nema makirci, duk yadda kake intelligent, duk yadda kake da kishin ƙasa, wallahi, wallahi, mai makirci zai iya makirci ne zai zo mata kai. Masu makircin su ƙware da makirci, ba wanda ke iya maganin makircin su in ba Allah ba. Mu san da wannan. Wani makircin za a yi a haɗa ka faɗa tukuna da ɗan uwanka, An riga an fara an haɗa. A haɗa ka faɗa da shugabanninka, an riga an haɗa. A haɗa ka faɗa da malamanka, an riga an haɗa. A ɗauko waccan aƙida, ɗauko waccan aƙida a gwara, a haɗa, an riga an haɗa wannan. Yanzu abin da ya rage shine da'awar Jaruma Hausa mu ƙara ganin inda za ta fitowa a aikace. Saboda haka abu na farko, mu koma ma Allah. Allah shine mai maganin makircin masu makirci. Allah, muna kai ƙara, muna kai ƙarar waɗanda suka shirya mana wannan makirci a arewa. Ba su yi dan su maishe mu baya. Allah, muna kai ƙarar su zuwa gare ka. Allah, kai muna maganin makircin su, ka mayan musu da makircin su a kansu ko su waye. Na biyu, matasa masu fashin baki a social media, ku iya bakin ku, ku iya bakin ku, kuma ku je ku ƙara neman ilimin menene wannan abu yake nufi. Ƙila wannan zai sa ku ɗan sassauta ma junanku, ku tasa kanku akan abin da zai amfane ku, shine haɗa kanku. Yanzu abin nake fahimta a matasa, kusan kai duk ya rabu, kai ya rabu. Ku tsaya ku haɗa kanku. Mafi ƙaranci muna da 2027, kowace jiha aƙalla ko da matashi 100, 100, 100,000, 500,000 misali, aƙalla kowace jiha a samu matashi 500,000 su haɗa kansu. Kai, ko da matashi 300,000 kawai aka samu a kowace jiha suka haɗa kansu akan manufar kawar da wannan bala'i. Idan aka waɗannan 100,000 misali uku uku, 300,000 uku uku a kowace jiha ta arewa, a ranar da za a ce za a yi zaɓen shugaban ƙasa, ina tsammanin za ku yi wani abu. Amma wannan zage-zage da wannan ƙazafe-ƙazafe da wannan sherace-sherace duk wallahi ba zai muku ba. Babu inda zai kai ku illa baya. Muna roƙon Allah, duk wanda yake da hannu a wajen ruguza mana arewacinmu, ya Allah ka ruguza shi. Duk wanda yake da hannu yana da damar ya yi wani abu akan samun sauƙin wannan abu bai yi ba, ya Allah mun kawo ƙararsa gare ka. Allah tabaraka ta'ala ka hita mu da haƙƙinmu. Allah ya isa, kuma Allah kai mana maganin sa. Wanda kuma duk ake wa mummunan zargin da ba haka yake ba, an ci haƙƙinsa, kuma Allah ya isa mashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.